Idan yanzu muka duba, ki je psychiatric hospitals, ki je asibitin mahaukata. In an ce psychiatric hospital, abin da ake nufi asibitin da ake duba ƙwaƙwalwa. Muna da matsaloli na ƙwaƙwalwa da ake kiransu mental health. Muna ganewa? Mental health problem da muke samu shine za ki zauna a gida, matsalan ƙwaƙwalwa zai dame ki, amma kina ganin kin je asibiti ke mahaukaciya ne. Mun gane? Su psychiatric doctors su ne likitoci masu dealing da ƙwaƙwalwa, saboda yawanci jahilci irin namu, da rashin sanin ya kamata irin namu, da rashin ilimi ya irin namu, wanda ba mu yarda da bayanan ba. Dukkan an ce tana da mental problem, mental illness, sai ki ji kawai an ce ai mahaukaciya ne. Ba haka ba ne. Akwai abubuwa da dama da yake iya causing wannan. To ku je asibiti yau, ku je ku gan wayannan, za ku ga majority masu matsaloli a wannan asibitocin da muke magana mata ne. Mun gane wannan? Mata ne. Saboda me? Na farko, aurarrakin da muke a yau babu nutsuwa a ciki. Za ki ga mata tana zaune tana magana kamar mahaukaciya. Za ki ga gidan duk kamar gidan dabbobi, ai ta faɗa, ta hargowa. Ki ga aure ne, za ki zo ki ga mata tana faɗa, ana kunce mata zani, ana dukanta a titi, ana dukanta, ta zo ta babu abinci. A aurarrakin mu ne mace za ta ɗauki yaro ta sa shi a rijiya. A aurarrakin mu ne mace za ta ba wa yaro guba ya ci, ko ta ba miji guba ya ci. A aurarrakin mu ne mace za ta caka wa miji wuka. A aurarrakin mu ne za ta je wurin boka akan miji. A aurarrakin mu ne za ya zo dan ya sake ki hana ki aure. A aurarrakin mu abubuwa daban. Wannan auren, dan Allah taimako, yayi kama da kalan auren da ayin ya ce litaskunu ilaiha? Akwai natsuwa wannan aure? Wannan irin aure akwai natsuwa? Ki fara bincikan kanki ke a matsayin ki na uwa. Auren ki yau akwai nutsuwa a ciki? Ƴaƴanmu, malamanmu, injiniyoyin, duk wanda muke society, first question da ya kamata mu fara tambayan kanmu, auren akwai nutsuwa a ciki? Daga wannan auren ne za mu gane me matsalolin da ya ja irin wannan matsalolin. Akwai nutsuwa a auren? Babu nutsuwa. So kuma an ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahma. Allah ya sanya soyayya tsakanin su, at the same time ya sanya rahama. Mun gane wannan rahaman nan, ƙauna between them. In akwai ƙauna, that is just it. Abu ne wanda yake da suwa. Mun gane wannan? Now, a cikin wannan nutsuwa, yaya zaki ki samu nutsuwa? Yaya zaki ki goye ɗanki, ki goye ƴarki ta samu nutsuwa? Wannan shine abin da ya kamata mu riƙa duba kullum, because muna tashi idan aka zo aure, abin da ya dame ki shine dibulan alkaki, ki je kayan ɗaki, a je ana zuwa cin bashi. Wata wallahi yar ne za ta je a yi zina da ita don a bata kayan ɗaki. Wannan auren akwai nutsuwa a ciki? Ke kina ganin auren da zaki saba wa Allah kafin ki zo ki setting record ɗin auren, tabbas kina ganin wannan auren baki ɗebo ruwan dafa kanki ba, ba akwai masifa a wannan auren ba? Akwai masifa ko wannan auren ko babu? To wannan ne ya kamata ki fara tunani, me kuskuren da na yi da akan wa'annan, in za a gyara gaba a gyara. Me za ki gaya ma ƙawarki, ƴar uwarki, ƙanwanki, me za ki gaya mata don a gyara? Mun gane wannan? Sai soyayya. Shi soyayya tsuntsu ne. Akwai difference between nutsuwa. Nutsuwa, in an yi maganar nutsuwa, muna maganar environment ɗin da shi mijin da zaki aura. Mun gane wannan? Da environment ɗin, mun gane biya that environmental factors, gidan da zaki zauna, maƙotanki, everybody da zaki zauna within them, wannan yana baki nutsuwa. Shi yasa ake cewa da turanci ba, there is difference between home and house. Muna ganewa? Akwai difference between home and house. Home shine wurin nutsuwa. House kawai is for everybody. Gida na kowa ne, mahaukata, ƴan ƙwaya, ƴan waye, duka suna gida ne. Amma when somebody is at home, when somebody is at home, to shine wurin nutsuwa. Mun gane bambanci? Shi soyayya, in muka yi maganar soyayya, soyayya ko wani irin bishiya ce wanda idan an shuka ta, tana buƙatan a bata ruwa, tana buƙatan a cire mata ciyawa. Muna ganewa? Tana buƙatan a gyaggyara ta daga dabbobi kar su zo su cinye ta. Muna ganewa? Tana buƙatan a nurturing ɗinta har ta zo ta zama bishiya. Wannan bishiyan ita ce me? Ƙauna. Muna ganewa? Bishiyan nan ita take haifar da abin da ake kira ƙauna. Muna ji kuwa? Bishiyan ita take haifar da ƙauna. Idan ba a gyara ta, idan the moment soyayyar ta tashi, in soyayyar ta tashi, shi yasa ake cewa tsuntsuwa ce. Turawa na cewa beauty is in the eyes of the beholder. Beauty is in the eyes of the beholder. Shi ko abin da yake gabanki shine kyau, shine mai kyanki. Mijinki shine sarkinki, shine gwamnanki. Haka ne? Babu ruwanki da mijin wata. Haka ne? Idan Tinubu zai ɗauka yana zuwa ƙasan waje a jirgin sama, ke wannan miji naki mai keke shine naki, shine shugaban ƙasanki. Domin shine yake baki wurin zama, Ya baki ci, ya baki sha, ya fita ki sutura. Yau in bai samu ya kawo ba, ina ruwanki da Tinubu? Eh, akwai ruwanki da shi? To wannan ya kamata ki tsare mutuncinsa da kimarsa da darajarsa. Idan aka baki shi ta wani hanya, akwai matsala. Mun gane? Na gaya muku shine ke haifar da ƙauna. Idan ya haifar da ƙauna, kin ga an gina shi akan kina da nutse, kina nutse. Haka ne, soyayyen is there. An zo yanzu ƙaunan is there. Yana tuna lokacin da haƙorinki suna nan, lokacin da kika zo kin tsufa, yana tuna abubuwan da kika yi a rayaranta da mutuncinki. An ɗauke ki an kai ki gidan aure a matsayinki na budurwa, yana tuna ana taɗi ana dariya, ga ki tsofa ce, oh, su wacce kenan, kina dariya yana dariya, ya ji ya kwanta ya mutu maki ji ba za ki iya aure ba. Muna gane wannan? Now, sannan daga cikin tsari da musulunci ya bayar da duk wanda yake so ya yi aure, namiji ko mata, akwai tsarurruka da shawarwarin da malamai suka bayar kamar guda uku. Na farko akwai kyakkyawan zaɓi. Kyakkyawan zaɓi wa miji ko mata. Kyakkyawan zaɓi wa miji ko mata. Ita wannan namiji da shi wannan namiji da muke magana da wannan mata da muke magana, akwai abubuwan da ya kamata mu mai da hankali wajen wannan zaɓi. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana ana auren mace dan abubuwa guda nawa? Guda nawa? Ina jin uku, ina jin huɗu. Guda nawa? Guda huɗu. Haka ne ko? Ya kamata ki sani ana auren mace dan abubuwa guda, ya fara jera mana. Ya ce ana auren mace dan kyanta, ana auren mace dan danginta, ana auren mace dan dukiyanta, ya ce ana auren mace dan iliminta. Sai ya ce ko fazafar bi zati din tarabat yadaka. Haka ne? A auren abociya addini mutum zai kaman yayi riba, irin riba mutum zai samu riba. Ba ce ma'abociya ilimi ba, sai ce ma'abociya addini, saboda akwai bambanci tsakanin addini da ilimi. Mun ɗauki wannan, mun ɗauki wannan. So ashe a zaɓi ba kowai shirin mata kawai ake zuwa a ɗauke ta a matsayinta na mata ba, sai tana da addini. In tana da addini akwai wa'annan qualities ɗin. Bari za mu zo mu ga wanne ne qualities ɗin. Wannan ita ce matan da Allah subhanahu wataala yake cewa fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib bima hafizallah. Wannan ita ce matar. Wannan mabociya addini ita ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib bima hafizallah. Ita wannan salihan mata wanda ta tsayu, muna ga mai kiyayewa a ɓoye, a ɓoye abin da ake nufi a ɓoye shine bima hafizallah, abin da Allah ya ce kar a yi ba za ta yi ba, duk abin da ba za ta bi babanta ba, ba za ta tsaya don babanta na wurin ta yi ba, ba za ta tsaya don guardian ɗinta na yi shine za ta yi ba, in ba sa nan ta saba. Idan kina Bauchi ki yi, in ba kya Bauchi, in kina nan daban, in kina kasuwan ƙauye ki daban, in kina ba irin wannan matar ba. Duk inda take ta san Allah yana nan, tana kuma kare hakkin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta'budullaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Bautata wa Allah kamar kina ganin sa, idan ba kya ganin sa to shi yana shine irin ita ce wannan salihar matar. Wannan kenan salihar matar. Hijabin ta ba za ta sa ba ne dan tana sa Bauchi, yan Bauchi na sa hijabi, idan ta tafi kudu ta.